Saboda haka duk muna son mu ci nasara a rayuwarmu, to mu saka Allah a cikin komai. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku saka Allah a siyasar ku. A daina kashe mutane, a daina jiwa mutane rauni, a daina yi wa juna shar, a daina yi wa juna ƙage, a daina ɓatawa juna suna, a daina ƙauracewa juna, a daina jefan juna da sharri don burge wasu ko don ƙayatar da wasu ko don kyautata wasu. Duk abin da ake yi fa, mala'iku suna rubutawa. Kuma ka je lahira, ba za ka ce na ci mutuncin wancan don ba ma jam'iyya ɗaya, ko na kashe wancan don ba ma ra'ayi ɗaya, ko na ji ma wancan rauni don ba. Musulunci ya rinjayi duk waɗannan abubuwan. Jam'iyyar da ta haɗa ku ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta Annabi Adam, ta annabawa, ta fi ƙarfin duk waɗannan jam'iyyun na buƙata, na san rai, na son zuciya, na biyan buƙatu na duniya. Saboda haka siyasa ba da cin mutunci ba, ba da gaba ba, da izgili ba, ba da wulakanci ba, ba da sharu ba, da kage ba, da jin rauni ba, da gaba ba, da hassada ba, ba da kaza ba. Waɗannan abubuwan duka ya kamata a cire su, a yi siyasa da hali na musulunci, a yi siyasa da hali na musulmi, a yi siyasa da ɗabi'u masu kyau, a cire waɗannan abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tir da su, musamman waɗancan abubuwa guda bakwai. Na farko, jini. Duk siyasar da za ta zubar da jini, ko a zubar da jini, ko a jiwa mutum rauni, to a shina za a gamu da Allah. Duk wanda suke da hannu a cikin wannan, sai Allah ta'ala ɗau mataki a kansu. Cin mutunci, duk siyasar da za ta sa a ci mutuncin wani, ko a wulaƙanta wani, ko a wani ƙage, ko a wani sharri, ko a ɓata wani suna, to ya kamata a kiyaye wannan abu. Na uku shine dukiya. Duk abin da zai sa a lalata dukiya ko a ci dukiyar wani da sunan siyasa ko da sunan bambancin ra'ayi, to waɗannan abubuwan guda uku, dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Duk siyasar da za ta sa ka ci mutuncin wani, ko ka ci dukiyar wani, ko kuma ka zubar da jinin wani, to waɗannan abubuwan guda uku su siyasa ba ta halasta maka su. Raguwan hudun kuma shine duk siyasar da za ta sa ka ci amana, duk siyasar da za ta sa ka yi ƙarya, duk siyasar da za ta sa ka saba alkawari, duk siyasar da za ta sa ka yi wato yaudara. Waɗannan sufofi guda huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sufofin munafiki ne. Iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza khasama fajara, wa iza ahada gadara. Waɗannan sufofin guda huɗu mu raba kanmu da su. Kada a ce ai siyasa ce dole sai an ci amana, ko siyasa ce dole sai an yi ƙarya, ko siyasa ce dole sai an saba alkawari, ko siyasa ce dole sai an yi yaudara.